Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai aikata wani kuskure cikin yana sani ko baya sani kafin ya mutu, Ubangiji Allah ya sa ya tuba ya bari. To ‘yan uwa, mun ƙara dawowa dangane da abin da ya shafi magana ta birzai, wanda muke ta ɗauko muku labari a kansu da kuma abin da suka ƙunsa da kuma abin da suke nunawa domin samun sauƙi a cikin rayuwa. Domin ita wannan rayuwa da Allah ya yo ta, akwai abubuwan da suke kawo sauƙi, akwai kuma abubuwan da suke causing ɗin tsanani. To saboda haka dalilan da suke causing ɗin tsanani su suka fi yawa. To yanzu muna cikin gida ne na Aƙarabu, wanda mun ta muku bayanai akan dukkanin abubuwan da ta ƙunsa da kuma irin abubuwan da suke yi da kuma abin da yake kawo lalacewar sana'a da jari, da kuma ka je ka haɗa kuɗi da wanda bai kamata ka haɗa ba, kai ta asara ka kasa gano meye dalili. To shi yasa muke ta wannan bayani. To dama a can baya mun gaya muku mutane ne masu fikira kuma suna da tunani, amma ba sa tolerating nonsense. Ma'ana dukkanin abin da zai zama musu damuwa, ko ya kake da su, za su iya ɗaukan mataki a kanka. Gaskiya mutane ne su waɗanda ba sa son damuwa. To sannan kuma bayan haka su mutane ne wanda su suna son su mallaki abu nasu. Suna da ƙwazo da fushi da shimma wurin ganin yadda za su tabbatar da cewa wannan abu nasu ne, kuma su suke sa a yi musu wani abu, ba kuma su su dinga zama a ƙasan wani ba. Sukan so komai ya zama nasu ne, mallakinsu ne, sai dai kai ka zauna ka amfana da su inda so samun su ne. Sannan ko bayan haka mutane ne waɗanda suke son kuma a girmama su, suna da son a girmama su, amma kuma girmamawan ba irin ta akasin wasu gidaje. Shi mai wannan burji shi ba zai nuna ma yana son ka girmama shi ba, amma kai ne idan tunaninka ya baka yana son girmamawan, to idan ka girmama shi kuma za ka ga yana son ka. Akwai mutane irin waɗannan wanda su ba damuwarsu a fuskar su nuna ma suna son girma ba. To amma kuma idan ka zo kana girmama su, za ka ga kuma suna jin daɗi, amma kuma suna son ka fiye da wanda baya girmama su. Sannan kuma mutane ne waɗanda suna fa da rigima. Gaskiya masu wannan burjin suna da rigima, kuma sun iya rigima sosai, ba sa tsoron rigima ko kaɗan. Sannan kuma idan ka gansu za ka yi tsammanin ba su san komai ba, za ka gansu sumi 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 haka, irin masu ɗan sunkuyar da kan nan, wannan in sun zo guri ma ba su cika damuwa da nuna kansu ba. Su dai suna da alami irin na abin nan da ake cewa taƙiyya. Ka san taƙiyya, taƙiyya kamar ka san abu ka ɓoye a zuciyanka. To su masu wannan burji gaskiya suna da irin wannan. Sannan kuma bayan haka akwai abokanan haɗin su waɗanda idan so samu ne su haɗa kuɗi da su, kuɗin zai yi gaba, kuma za a samu amfana, kuma za a samu ci gaba, kuma za a samu yalwan arziki. Na farko dai a cikin waɗanda za su iya haɗa kuɗi da su akwai Sauru, sannan kuma bayan Sauru akwai Dalwu, akwai Hutu, sannan kuma wanda ba za su iya haɗa kuɗi da su su yi abin arziki ba akwai irin su Jauza'u, sannan kuma akwai irin su ita kanta Himlu ɗin. To domin gaskiya haka an yi haɗa kuɗi da mai burjin Himlu lalacewa zai. Saboda haka duk irin waɗannan abubuwa ne wanda ya kamata a kiyaye su domin samun ci gaba, a ga an tabbatar da cewan an samu abubuwan da ya kamata. Sannan su kuma ba su son mutum mai munafunci. In kana munafunci yanzun nan za ka ga kun samu matsala da su. Gaskiya ba sa son munafunci sosai. Sannan kuma su ba su iya ɓoye abu a rai ba. In ka musu abu yanzu yanzu za su zo ma kawai a yi ta ta ƙare. To don haka gaskiya masu wannan abu ba su iya ɓoye abu a rai ba. Don haka dukkanin abin da zai zamanto na zargi ko na ka zo ka dinga munafuncin su, to gaskiya in ka ce za ka yi wannan ba za ku daidaita da masu wannan burji ba. Saboda haka za mu saurara a nan sai Allah ya kai mu karatu na gaba, za mu zo da ƙarashen wannan burji gabaki ɗaya. Wannan abubuwa ne waɗanda suka shafi wannan burji duka gaba ɗaya wanda muka ba ku labari a kansu insha Allah. Idan Allah ya kai mu gobe za ku ji mu ɗauke da shauran karatun wannan burji na Aƙarabu.
لبثنا يوما أو بعض.